To, mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Duna na Balkin Sambo. Shirin Duna na Balkin Sambo shiri ne da ke zuwa muku daga wannan tasha ta Bakoji TV, wadda kuke kama ta a channel ɗinku na YouTube. Wadda kuma kamar kullum mukan ba da shawara ga mai kallo wanda yake da sha'awa ya yi subscribing na wannan tasha domin samun dukkanin shirye-shiryenmu ba sai mun tura masa ba. Wadda kamar yanzu da muka ɗau tsawon lokaci ba mu tura wannan shiri ba, wasu da suke da shi ko suke subscribing suna ta samu ba sai sun jira mun tura musu ba. To, yau ma dai ba tare da ɓata lokaci ba muna tare da Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, wadda shine babban bakon namu na kullum a cikin shirin naku na Duna na Balkin Sambo. Profesa, muna baka barka da zuwa.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da yanayi, barkanmu da sanyi, yaya sanyi?
Lalle kuwa.
Ya ƙarshen shekara, to Allah ya sa mu ga ƙarshen lafiya.
Allah ya sa mu dace.
Kuma Allah ya shigar da mu cikin sabon shekara lafiya, Allah ya ƙara wa mu arziki da zaman lafiya.
Haka.
Alhaji Abdullahi Bakoji, ine maka barka da warhaka, barka da wannan lokaci. An sake an sha ruwa.
Eh, an koma an dawo aiki.
An ɗauki dogon zango ba a dawo aiki ba.
Haka, a yanzu an sha ruwa an koma aiki.
To yau an dawo aiki insha Allah. Eh.
Sai dai Prof, ka san da yake recording muke yanzu, shirin za su gan shi watakila cikin January a sabuwar shekara.
To,
Kar mai kallo ya ji ya ce, "Ah, to yaya kuma an ce ƙarshen shekara kuma ni sai yau na ga shirin?" To shirin tun da recording ne, in Allah da mai kallo zai ga shirin a cikin January kenan, muna sa ran haka in Allah yadda. To, ba tare da ɓata lokaci ba, saboda na san masu kallo suna ta jira su ji yau kwam da me za mu tashi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ina gan akwai maganganu da yawa kan wai yaya aka yi ne Mamman Shata ya gamu da Diori Hamani na Nijar.
To, Alhaji Mamman Shata ka san ya fara zuwa ƙasar Nijar tun 1954.
Haka.
Ya je su Cote d'Ivoire, su ina ne haka da su Dahomey.
Haka.
1955 da shida da bakwai da takwas da tara har 1960.
Haka. Eh.
To duka wannan shekaru bai samu damar ganin an yi zaɓe 1959 a Nijar.
Haka.
To ya har Sawaba ma ya yi mata waƙa.
Na'am.
Sawaba, sawaba, Jibbo Bukar. Sawaba, sawaba, 'yan Nehu.
Haka.
To Jibbo Bukari dai ya yi takara da shi da Diori Hamani, amma dai sai aka naɗa shi shine ceremonial president, kamar mu nan Najeriya muna da Nnamdi Azikiwe.
A lokacin.
To abin da Nnamdi Azikiwe ya yi shine Jibbo Bukari ya yi. Tare suka yi mulki, amma shi shugaban ƙasa ne na je ka na yi ka.
Haka.
Shi ko shugaban ƙasa mai 'yanci mai cikakken iko shine Diori Hamani.
Diori Hamani, na'am.
To yana ta ƙoƙarin yana so su haɗu saboda labarin gonaki da ake bashi da gona. Ka san a wannan lokaci Alhaji Mamman Shata hankalin shi ya tasiranta, ya ɗauku, ya buƙaci, yana buƙatar ganin gidan gona haka, yana da sha'awa aikin gona.
Na'am.
Kusan abin da ya haɗa shi da Alhaji Audu Bako kenan, wanda ya kwamishinan 'yan sanda Audu Bako wanda ya gwamnan Kano.
Haka kuwa.
Da kuma Audi Hawai da sakataren gwamnan Kano, saboda suna da sha'awa aikin gona, sun asasa aikin noma.
Gaskiya.
Kuma shi Shata sai zanto yana son wannan abubuwa. Kuma gashi gadon gidansu.
Haka kuwa. Haka.
Mahaifin shi Malam Ibrahim Yaro manomi ne cikakke. To ran nan a nan cikin birnin Kano, ina tsammanin 1969 ne, a lokacin ana yaƙi ba a ida kwakwahewa ba.
Haka.
Sai Shatanka ya tashi da safe ya tafi ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano, Audi Hawaidi. Haka ana zaune ana hira.
Na'am.
To sai gefe guda ga baƙo ya zo daga ƙasar Nijar. Wanda ya zo daga Nijar shine ake kira Alhaji Isa Bube, shine minista na communication.
To.
Ko dai minista na communication a lokacin ko kuma chief protocol officer na shugaban ƙasar Nijar Diori Hamani.
Eh.
1969.
Haka.
A lokacin nan shekarar Diori Hamani 9 da hawa mulkin Nijar.
Na'am.
To shine sai Audi Hawaidi sai ya ce kamar yadda ya saba zuwa ofisoshi na manyan gwamnati yana zama ana hira. To shine sai Alhaji Audi Hawaidi sai ce, "Alhaji Mamman Shata, ka san wannan baƙon?" Sai ce, "A'a, ban san shi ba." Sai ce, "To Isa Bube kenan."
To.
Isa Bube shine chief protocol officer, wato mai shiga tsakani na wata ƙasa da kuma fadar shugaban ƙasar Nijar, Diori Hamani.
Na'am. Eh.
Ya ce yanzu wannan na tare da Diori Hamani, aka ce wannan ko Nijar ka je ba ko fadar shugaban ƙasar Nijar ka je ba ka ganin shi sai ka ga wannan mutumin. Sai ce, "To alhamdulillah."
Lalle kuwa.
Dama ina ta addu'a, ina ta sallah, ina roƙon Allah. Na jajje Nijar sau da dama amma ba ni samun ganin shugaban ƙasa Diori Hamani.
Jori Hammani.
To tun daga ga wani interface, wato middleman, tun daga wani baƙo ya zo, to insha Allah kaga sai da tahiya ta kama ni shikenan.
Zanga shugaban ƙasa.
Suka gaisa lahiya lau, ce duk sanda kake so ka ga shugaban ƙasa kawai ka taho.
Da kyau.
Haka aka ya ce haka aka yi. In ka buƙaci ka ko gobe kake so ka shirya mu koma tare, ka shirya mu ta tahiya.
Haka.
Shata ce to shikenan, na gode ma Allah. Shikenan aka rabu a haka.
Haka.
Baƙo ya koma. To ran nan wanda ke ambasada bayan kamar kimanin wata 2, abin da shi Alhaji Isa Bube ke gaya mani. Bayan wata 2 ya gama sallar mangariba a gida nai a nan cikin Niyami, kawai sai ya ji kiran waya ta landline ɗin nan.
Haka. Haka.
Wancan tsohon tarho. Fafar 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 yana dibawa ya gama sallar mangariba yana lazumi yana jin carbi.
Mai kiran kiran.
Yana jira a kira isha'i.
Haka.
Da ya ji wannan waya ya diba haka sai ya ga lamba wannan mutumin ce ambasada Sani Kwantagora.
Na'am.
Wanda a lokacin yana rediyon tarayya na Kaduna, amma sai aka kai shi ambasada a jakadan Najeriya a Nijar.
A Nijar, na'am.
Eh, suna can tattare a Yamai zaune. To da ya ɗauki waya sai ce assalamu alaikum Alhaji Isa Bube, Chief Protocol Officer, ga hoba kokayi.
Ta.
Sai ce wane ne kuma daga ina? Sai ce Alhaji Mamman Shata daga Najeriya.
Na'am. Lalle kuwa.
Ya ce ya zaka ya zo daga Najeriya, ya ce kun yi magana da shi a ofishin Audi Hawai da sakataren gwamnatin Audu Bako a Kano.
Haka.
Cewa in ya zo kai za ka haɗa shi da shugaban ƙasa, cewa yana samun difficulty wajen ganin shugaban ƙasa. Amma ya zo ya ce shi bai san kowa ba a yanzu a Niamey sai kai ya sani. Duk waɗanda ya sani yanzu tunda ba su da ranar da za su kai shi wajen shugaban ƙasa yanzu wurin takanas ta Kano yanzu wurin ka yanzu, saboda haka ka zo ga baƙonka tunda ba wuri na ya zo ba, ka zo ka kwashe shi ka je ka kai shi masauki.
Ta.
Sai ce to shikenan ya zaka ka san shi mutumin Konni ne. Konni aka haife shi, shi Isa Bube.
Au to haka.
Eh, to shine sai ya ce to shikenan bari in gama sallar isha'i sai in ci abinci sai in zo in ɗauke su in je in kai su masauki.
Na'am.
Ya ce mana wallahi yana cikin sallar isha'i kawai sai ya ji rugugugugugugu haka ya ɗaga taga sai ga a lokacin nan shi ambasada a Sani Kwantagora yana da wata doguwar mota mai kama da Opel irin ta da ɗin nan doguwa.
Haka. Na'am.
Sai Alhaji Mamman Shata ya aje motar shi a can gidan Sani Kwantagora da motocin da suka zo da su. Ka gane ko? Sai shi ya ɗauko su a cikin mota tai ya zo ya kawo su ne ya juye mai su falo.
Mm.
Yana cikin sallah yana gama sallama ya ga kawai Sani Kwantagora ya shigo da su Shata da kalanguna da makaɗa da 'yan anshi.
Ta.
Ya zo kawai juye mai su ce ga baƙinka na wurin ka ga tahiyata.
Mm.
Ya je ya shiga mota ya kama hanya ya koma gida ya ba su da Shata. Sai aka kawo abinci kala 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 kala.
Ta.
Sannan kuma aka je aka sa aka daho masa abinci aka kawo.
Ta.
Ya ce Mamman Shata barka zuwa, ya ce barka ka dai.
Ta.
Aka yi masa haba yaya hanya ce kai hanya babu kyau. Tun daga Maraɗi ya zuwa Niamey kilomita 690 daidai. 690.
Na'am.
Amma hanya babu kyau a lokacin ba kwalta.
Ba kwalta.
Eh, wani wurin ma sai an yi masa fito sai an sa mutanen ƙauyuka suna aiki na gonakinsu su zo su sassare itatuwa su zo su yi ciko a yashi.
Su zo su yi ciko.
Babu kwalta ai sun sha wahala ai tahiyar ita kanta sai da ya mata waƙa.
To.
Hanyar ta cika nisa. Dubi tsakanin Konni da Dogon Dutse. Akwai waƙa ta musamman akwai akan wannan tahiya. Saboda wahalar da ya sha kuma yanzu idan ka tashi daga Maraɗi zuwa can bai yi awa nawa ka kai.
Na'am.
To amma ran nan da suka tai da Alhaji Mamman Shata kwana 4 suka yi. Kwana 4 suka yi kan hanya sai a ran kwana na huɗu sannan suka isa.
Daga Maraɗi zuwa Yamai.
Daga Maraɗi kwanan su 4 zuwa Yamai. To shikenan aka gama cin abinci aka yi musabaha aka kawo aka yi labari aka kawo ruwa aka yi sallah sai ce to ka san protocol na ganin shugaban ƙasa yanzu dai ka ga ya kwanta.
Aka yi labari.
Yanzu ka san 10 ta riga ta yi sai kai haƙuri ba ni iya zuwa wurin shi yanzu muyi magana yana can tare da iyali. Sai ka yi haƙuri sai gobe da safe ƙarfe 8:30 in an karya zan je kuma ba da kai zan tafi ba. Zan je in gaya mashi in ce to yayi baƙo.
Haka.
Alhaji Mamman Shata shi ma yana son ganinka yana da labarin aikin gona da ka himmatu wajen hidimar aikin gona cewa ya tambaya aka ce mai kayi gadon aikin gona kuma kana da gonaki shi shugaban ƙasa Diori Hamani yana da labarin waƙoƙin da kai ma aikin noma aikin gona tuntuni yana so ma ku haɗu.
Da kyau. Ta. Haka. Ta shikenan.
Amma ni zan fara zuwa in gabatar da kai sai in zo in ɗauke ka mu je.
Ta.
To saboda haka aka ɗauke su aka kai su Maison de Jet. Maison de Jet wato wurin saukar baƙi kenan a wancan yare na eh kamar guest house a yaren su na wancan abu na Zabarmawa.
Na'am. Guest house. Eh. Zabarmanci haka.
Yauwa wan shekare da sai aka zo aka yi kalace aka yi komi sai ya tafi Ya je ga ma shugaban ƙasa Diori Hamani. Sai shugaban ƙasa Diori Hamani ya ce to ai kai ka san protocol na ganin shugaban ƙasa.
Haka.
Saboda haka tunda shi baƙona ne, a tafi a kai shi gidan gona. Inda baki ya karkata nan miyau ke zuba. Kuma inda fata ta yi taushi na ake mai da gabanta a yi mata jima.
To.
Yanzu a tafi a kai shi gidan gona ta tukunna hanyar Burkina Faso. Idan aka kai shi a je a kai shi ya yi kallo ya sha kallo. Idan ya sha kallo, idan ya dawo da maraice da almuru da mangariba sai ka kawo shi, ka huto da shi gida. Kawai a zo a ci abincin dare, a yi sallah kuma a gaggaisa. Sai ce to shikenan. Yana zuwa ya koma masauki ya ce ma Alhaji Mamman Shata to mai girma shugaban ƙasa Diori Hamani ya ce kawai daga nan ba sai mun je ta wurin shi ba. Yana can tare da baƙi ana ganawa, amma daga nan mu wuce gidan gona tai mu je ka sha kallo. In ka dawo, shi Alhaji Shata ya ɗauka awa guda za a yi gidan kallo.
Na'am.
Ya ɗauka awa guda za a yi. Haba! Ai tun da suka tafi da tara ba su dawo ba sai ƙarfe 6 na maraice. Suna ta yawo. Shi ne shi Isa Bube ya kalle ni sai ce kai Malam Ali Kankara, wannan Katsina taku na fasan ta fasarai. Katsinan nan taku fa, wannan gidan gona na Isa na shi mai girma shugaban ƙasa Diori Hamani ya kai girman Katsina.
Kai, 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 babbar magana.
Gona tai. Saboda akwai ɓangaren namun daji.
Na'am.
Akwai ɓangaren da aka je aka kai shi zakuna ne kawai da giwaye da ɓaunakai. Ko kuma ɓalake in ji Bahaushe ko ka san plural na ɓauna shine ɓalake.
Ɓalake.
Eh.
To.
Ga sunan namun daji ga sunan iri-iri. To sannan kuma akwai ɓangaren da aka kai Alhaji Mamman Shata kawai dabbobi ne na gida kawai aka zuba ana kiwo kamar irin su dawakai, su jakuna, su shanu.
Eh, shanu, Jakuna, eh, da raƙuma.
Eh, nan ɓangare guda kuma ɓangaren da ake sarrafa 'ya'yan itatuwa ne kamar irin su tumatiri, tattasai, tugande, albasa, spinach ɗin nan taka an wani abu alayyahu.
Alayyahu,
Wurin da ake ba wai shuka su ba, inda ake sarrafa su.
To.
Ga wasu wurare can inda injina ne kawai, inda ake sarrafa kamar garin masara da garin dawa, a yi wasu abun da su ko irin ɗan abincin nan na dabbobi wanda ake ba kaji, da abincin nan wanda ake ba jarirai kamar irin su Cerelac.
Haka.
A cikin gidan gona akwai inda injina masu sarrafa waɗannan abubuwa wanda ba sai an kai su waje ba. 1969 fa, 1969.
Suke wannan.
Duk aka yi wannan hidima. Kowane ɓangare ga nashi, sannan aka zo ɓangaren shuka haka inda wurin noma.
Haka.
Ya ga ga inda aka shuka masara, shuka dawa, sannan aka kai shi ɓangaren ƙoramu inda ƙoramu ne kawai aka ware.
Ruwa yana gudana.
Ruwa na gudana, ga kadoji nan a ciki ga abin nan. Kai, Shatanka bai gama ganin wannan gona ba, ba a gama yawo da shi ba wannan gona, almuru ya yi ƙarfe 6 aka ce a tafi gida haka nan. Saboda ita gari guda ce. Sai wanda ya ce kai, Katsinan nan fa taku wannan gidan gona na Diori Hamani ya kai girman Katsina garinku.
Babbar magana.
Shikenan aka dawo, ana dawowa aka wuce gidan shugaban ƙasa, aka je aka zanna aka yi hira aka ci abinci. Ya ce tuntun nake samun labarin waƙoƙinka da abin nan kaza kaza. Shata ce to ni ma ina zuwa ina son ganin ka amma protocol ne ɗin ne wahala ke gare shi na ganin ka. Sai dai Allah ya yi muka sa gaisa da kai ta dalilin shi wannan bawan Allah a Isa Bube.
Isa Bube.
To shi kenan aka ce to ai kai Alhaji Isa Bube a je a kai shi can Mazan Dijet ɗin nan dai. Aka je aka yi shela aka faɗi gidan rediyon Amfani cewa to ga Alhaji Mamman Shata zai yi wasa.
Guest house ɗin
To shine sai aka je aka zanna, sai aka tara mutane, an cika, an cika, an cika, da wanda bai ga ya taɓa ganin wasannin shi da wanda bai taɓa ganin wasannin shi ba. Haka aka je aka zanna aka yi ta wannan wasa aka yi sai da gari ya waye.
Sai da gari ya waye.
Sai da gari ya waye.
To shi shugaban ƙasa ya je ko shi bai je ba?
Bai je ba.
Ya dai tura.
Bai je ba, amma dai ya tura da rikodojin shi da kasasuwa ce wanda za a mai.
Haka.
Aka fara karyawa da waƙan mata ta tukun.
Shi Diori Hamani.
Shi Diori Hamani, matar shi aka fara yi ma waƙa, Hajiya Asha. Asha take, ita aka fara yi ma waƙa. Sannan aka zo aka yi ma Diori Hamani wanda ake cewa mai horo Jori mijin Aisha. Ka ji anshin waƙai. Duka a fayafayen garmaho duka ya tattaro waƙoƙin ya bani. Da na dawo daga Niamey, zuwan da Shi Isa Bube da na dawo 2013, da na je wurin shi me ya ce to in Allah ya yarda zai biyo ni da waƙoƙin.
Shi Isa Bube.
Ina nan Katsina kawai sai aka bugo min waya aka ce to ka zo ga saƙo daga Niamey.
Da kyau. An cika alkawari.
Na je na anshi reels ɗinsu haka ga sunan da yawa. Da yawa, da yawa haka waƙoƙin mutanen Nijar da su wannan lokaci da Eh, to wani mutum a ma'aikatar shari'a shi ya are su gaba ɗaya.
Duk dai wanda Shata ya musu. A'a.
Tun da ya are su har yanzu bai maido mana ba.
Wayya. Saboda haka baka da su yanzu.
Yanzu bani da su.
Yanzu waƙoƙin akwai su a Najeriya?
Reel ne haka. A da wahala a same su.
Dan na ji akwai waƙoƙi gaba kamar guda biyar zuwa shida waɗanda ni ban ma taɓa jin su ba ma sai a ranar na wasu mutane ne can daban yayi. Su mai horo Jorumi da su shi wannan Isa Bobe Alhaji, ai shi ma nan take aka yi mai waƙa. Yaran Konni na jira dan an ce kana zuwa. Wannan waƙa ta yi man shige, ko kuma in ce abokiyar tagwaici ce, ko kuma in ce dodon hoto ce ta wata can da ya taɓa yi a Lagos. Around the same time a wannan lokaci ya yi wata waƙa a Lagos wadda yake cewa, na manta anshin waƙa, amma dai irin anshin ɗaya da ta Isa Bobe Alhaji.
To.
Yaran Ikko na zuwa. Haba, wane zan dai tuna in muna cikin magana.
Daga baya. To, Profesa, duk da dai ka ce masu kallo suna ta ƙorafi cewar ɗan lokacin da aka ɗeban ma wannan shiri ya yi kaɗan. A ƙara musu ko minti 5 ko minti 15 ya zama minti 30. To kuma abin da muke dubawa, akwai kuma waɗanda ba su da ƙarfi sosai.
Eh, ƙwarai da gaske. Yawwa.
Sukan ce ana ja musu data sosai idan ya yi yawa.
Eh, to sai a haƙura da minti 15 ɗin ta isa.
Saboda haka su masu hali da suke ga yayi kaɗan sai su yi haƙuri saboda waɗanda ba su da hali su ma su iya kalla cikin nishaɗi.
Eh, ƙwarai. Eh, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma idan ya yi yawa wani lokaci ga bacci, ga abubuwa da yawa.
Yawwa.
To domin waɗannan dalilan ya sa muke rage shi, muke taƙaitawa. Saboda haka za mu bar shi dai a 'yan mintunan nan 15 zuwa 17, mai kallo sai ya haƙuri sai ya sake bibiya kuma ya kalli shiri na gaba.
Insha Allahu. Eh, ƙwarai da gaske.
Yanzu kaga da mun dawo sai mu ɗora daga nan daidai mai yawa kana A Mazanda Jet, wato guest house kenan inda ake wannan wasa.
Akan me ya wakana. Me ya faru a Mazanda Jet. Wurin wasa, wurin A guest house daban, Mazanda Jet shine wurin wasanni na gargajiya.
To wurin wasanni na filin wasanni na gargajiya.
Na gargajiya, amma a nan ɗin akwai ɗakuna da ake ajiye baƙi.
Da ake sauka. To.
Eh.
To kaman to shikenan, to in Allah ne da muka da sai mu ji me ya faru a wannan guri.
To shikenan insha Allah.
A madadin shi babban bakon namu Professor Aliyu Ibrahim Kankara, ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa ku kasance dai da Bakoji TV a duk lokacin da kuka latsa kuka yi subscribing, to shikenan duk shirin da aka yi kamar da muka faɗa.